Masu kallo da sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri da yake zuwa muku daga wannan gidan talabijin. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da muke tattaunawa a ɓangaren abubuwan da suka shafi harkokin siyasa. Mu kasance da jigajigai a ɓangaren siyasa, mu tattauna da su, mu kuma ji ra'ayoyinsu akan irin manufa da suke da shi da kuma abubuwan da suka sanya a gaba, musamman abin da ya shafi manufofi da suke da shi. A yau shirin namu ya karɓi baƙuncin ɗaya daga cikin manya-manya a siyasar jihar Bauchi, arewacin Najeriya, kuma mu ce Najeriya gabaki ɗaya, wato Professor Sani Malami, ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar Green Party, wato GPN. Professor, muna maka barka da kasancewa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum.
To yallaɓai, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda muka shiga cikin shirin tsundum, mun yi takaitacciyar gabatarwa, amma ba zan ari bakin ka in ci ma albasa ba. Mai kallon mu ko kuma masu kallon mu za su so su ji wane ne Professor.
To jama'a, assalamu alaikum. Na matukan farin cikin samun wannan dama don musamman gabatar da kaina ga masu sauraron wannan tasha. Da farko dai sunana Sani Abubakar Malami. Ni an haife ni ne a cikin garin Bauchi, a Bauchi State. Na yi makaranta a garin Bauchi, a nan na yi karatun Alkur'ani na sauka, kuma na yi makarantar boko a mataki har ya zuwa university, inda na karanta kiwon lafiya, wato human medicine, a University of Maiduguri. Daga wannan lokaci kuma na wuce na ƙara karatu a Institute of Health na ABU Zaria, inda na ƙwarance a cikin bincike. Musamman na ƙwarance a cikin binciken ciwon kansa, wato ciwon da ya shafi, wato ciwon da ake kira ciwon kansa. Daga wannan lokaci kuma na tattafi wasu makarantu na ƙara karatu. Na zama ƙwararren likita, wato consultant, a cikin shekarar 2001. Kuma na yi ayyuka a matsayin consultant kuma mai koyarwa a makarantu na horar da likitoci daga ita kanta ABU Zaria. Na yi aiki a Usman Danfodiyo University Teaching Hospital da ke Sokoto. Na yi aiki a asibitin Aminu Kano da kuma Bayero University Kano. Kuma a hali yanzu ina aiki ne a College of Medical Sciences, wato makarantar horar da likitoci da aka buɗe sabuwa a Abubakar Tafawa Balewa University da ke Bauchi. A cikin kuma fannin ayyuka, baya ga aiki da na ta yi a makarantu na koyarwa, na samu daman yin wasu ayyuka a cikin gwamnati. Alal misali, na yi aiki a matsayin consultant, wato mai ba da shawara musamman a gwamnatin jihar Bauchi na dangane da kiwon lafiya a wannan lokaci. Kuma na yi wasu ayyuka da suka shafi kamar bunƙasa kiwon lafiya a jihar Bauchi a wannan lokaci, kafin kuma na samu matsayin kwamishinan kiwon lafiya na shekaru 4. Na kuma riƙe kwamishina na water resources, wato al'amuran ruwa a jihar Bauchi, shi ma na shekara guda ɗaya. A mataki kuma na gwamnatin tarayya na ayyuka kamar haka. Daga ciki na riƙe wasu muƙamai musamman da suka shafi ciwon kansa a cikin wato unit, wato cibiya na kula da ciwuka na Federal Ministry of Health. A wajen shekaru 8 kenan na matsayin coordinator, wato mai lura da yaƙi da wannan ciwo a North Eastern Nigeria, wato arewa maso gabas. Na kuma samu daman ƙara karatu a makarantu kaman huɗu zuwa biyar a ƙasashen waje, wanda suka haɗa da National Cancer Institute da ke Bethesda, Maryland a USA. Na samu ƙarin karatu a Harvard Medical School da kuma School of Public Health, inda na samu wasu kwasa-kwasai da na yi. Kuma na samu wani ƙarin karatu da na je na yi a Hammersmith Hospital a London, inda na samu horo akan bincike na ciwuwuka. To a taƙaice irin abin da zan iya tunawa kenan daga cikin tarihi.
Professor, muka duba za mu ga kamar cewar kusan duk bayanan da kake yi abubuwa ne da suka shafi ɓangaren kiwon lafiya. Idan muka duba za mu ga kamar babu wani Mukami wanda za a ce ka riƙe na tsawon lokaci a siyasance. To mai sauraro ko kuma mai kallon mu zai yi mamakin me yasa ka ji sha'awan shiga siyasa, shin ra'ayin kanka ne ko kuma dai al'umma ne suka buƙaci cewar ka shigo ka taka
Ko kaɗan ban taɓa tsammanin cewa zan shiga cikin hidiman takarar siyasa ko wani abu makamancin haka ba a rayuwata. Na jin zan iya cewa kai tsaye ma har kusan shekara ɗaya da ya wuce bai taɓa faɗowa raina cewa zan shiga cikin hidiman siyasa ba. Bibiya na da mutane suka yi ta yi, yau wannan ya zo, gobe waɗannan su zo, wasu manya ne, wasu yayu ne, wasu ƙanne ne, wasu abokai suke cewa kai ɗin nan kana da yawan suka da kuma irin nazari akan al'amuran yau da gobe, me zai hana kai ɗin ma a gwada a gani? To ina ganin wannan shine Ummul haba'isin samun kaina a cikin hidiman siyasa.
Amma za a iya cewar kamar ka amsa wannan kira kenan ko kuma kana shirin amsawa?
Muna kan shawarwari, kuma muna neman addu'o'i a wurin iyayenmu da iyayen ƙasa da malamai. Ina tattaki zuwa gidajensu, ina neman shawarwarinsu, ina neman addu'o'insu, ina neman gudumawansu a cikin al'amarin da aka sa a gaba. To har zuwa wani lokaci zan ce wannan mataki ake kai.
Idan muka duba za mu ga kamar cewar shi siyasa abu ne wanda yake da lokaci, musamman yadda muke tunkaran shekara ta 2019. Kamar yadda ka ce ana ta tunkara, ana tuntuɓa, ba ka ganin kamar lokaci zai iya ƙurewa kafin a gama tuntuɓa ɗin har zuwa lokacin da za a yi zaɓe?
Ai babu lokacin da aka ƙayyade za a ce an gama tuntuɓa ko kuma ƙayyade a ce an fara tuntuɓa. Kana iya fara tuntuɓa bana saboda takaran alal misali kansila a shekarar 2030 da wani abu. In baka ƙarasa tuntuɓan ba, ba za a ji daga bakinka ba. Wani ko yana iya fara tuntuɓan sai yau gobe ya ce ai an kammala, an samu haske abun nan. Saboda haka ina ganin ba daidai ba ne a ce lokaci zai ƙure a cikin tuntuɓan. A nan ne ake samun shawarwari, a nan ne ake samun gudumawa, a nan ne kuma ake samun ƙarfin gwiwa a cikin abin da za a yi. Kuma alhamdulillahi an cimma mataki da za a ce wato zuwa yanzu abubuwa sun yi nisa ƙwarai da gaske.
To idan muka duba yanayi na su kansu al'umma, akasarin waɗanda za a iya cewar su ne suka kiraye ka don tsayawa wannan takara. Wala Allah ta iya yiwuwar akwai buƙatar da ke akwai na su kansu su nema muku goyon bayan wasu al'umma wadda za a ce an haɗu an mara wa wannan tafiya baya. Ya zuwa yanzu yaya za ka iya kimanta yadda kuke tunanin goyon bayan al'ummar jihar Bauchi akan wannan tafiya?
Eh, wato kamar yadda na ce maka, ni mutum ne wanda na jima, na jin tun lokacin da nake primary school nake bibiyan hidimomin mulki da hidimomin siyasa. Na dai karanta kiwon lafiya, amma ina da ɗan gwargwadon masaniya dangane da hidiman siyasa ko ina ake a duniya, daga ƙasar America, Japan, duk inda ake zaɓe ina da wannan interest. To saboda haka akwai ɗan gwargwadon irin binciken da na yi dangane da al'amuran siyasa a jihar Bauchi. Alal misali zan iya gaya maka kai tsaye cewa su wato ita al'ummar jihar Bauchi ta sha bamban da al'ummomi da ke ƙasan nan dangane da irin harka ta siyasa da ake yi a jihar Bauchi. Saboda in ka duba, in aka jefa ƙuri'a a Bauchi, duk lokacin da aka jefa ƙuri'a inda aka kammala, to sai ka ga hankalin duniya gaba ɗaya koma kan jihar Bauchi, saboda an san cewa wato mutanen jihar Bauchi suna da wannan, sun kasance masu, zan ce, I don't know, kamar za a ce suna da
A iya cewar kamar wata ɗabi'a ta su.
Ɗabi'a ta su, ba wai za a iya kaɗa su ba ne. Su suke zaɓen abin da suke so a lokacin da suke so, suna da juriya kuma suna da abin nan fahimta na siyasa fiye da sauran al'ummomi. To a saboda haka shine dole lokacin da muka ɗan fara wannan tuntuɓa, kuma haka za mu ci gaba, muke la'akari da irin wannan cewa ya kamata mu nemi makamashin wannan al'amari daga ainihin su al'umma, menene ke damun su. Yanzu in aka inda za a ce mun a matsayina na ɗan jihar Bauchi magidanci in zanna in wallafa ƙasida akan abin da ke damun mutanen Bauchi, ina iya wallafa ƙasida mai yiwuwa mai shafi 10, kuma sai ya kasance duk wannan shafukan 10 ba daidai ba ne.
Don dole sai an bincika a san menene ke damunsu. Ana ta kururuwa, ana cewa ba a jin daɗi. To menene rashin jin daɗin? Menene makasudin rashin jin daɗin? Menene kuma suke ganin za a musu don a gyara musu, don a rayuwarsu ta zama ta sawwaƙa kuma an samu ci gaba mai ɗorewa a jihar Bauchi? To a dalilin haka zan iya cewa ɗan tuntuɓan da muke yi da ɗan shiga da muke yi cikin al'ummomi ana samun nasara ƙwarai da gaske. Na farko, muna samun jama'a da ke sauraron mu. Na biyu, muna samun matasa da mata da iyaye waɗanda suke zuwa kai tsaye su zo su ce babu shakka mun yi na'am da irin shirinku kuma za mu yi tafiyan nan tare.
Kamar abin da ya shafi ita kanta jam'iyya, a iya cewar tana taka rawar gani a siyasa a Najeriya gaba ɗaya. Duk da cewar yanzu kusan al'umma da dama suna magana cewar an dawo daga rakiyar jam'iyya mutum ake yi. Amma muka duba za mu ga cewar jam'iyyar da ka tsaya, GPN, sabon jam'iyya ce kusan. Ya kake ganin wannan ba zai iya zama ƙalubale ba?
Abinda mutane ba su gane ba shine ita Green Party of Nigeria, GPN, wato tana ɗaya daga cikin kamar sassa ne, rassa zan ce, na Green Party movement na duniya. Akwai Green Party a Austria, akwai Green Party a Germany, akwai Green Party a Canada, akwai Green Party a ƙasashe za su fi 50. Kuma dukkan aƙidojinsu guda ɗaya ne, wato abinda suke yi suna magana ne na sustainable environment, wato abubuwan da za su haɓaka ta arzikin ta duniyan kanta, a rage ɓarna, a koma ga tattalin environment, wato yanayi gaba ɗayansa, a yi amfani da basira na zamani na kawo ci gaba da dai sauransu. Ana maganan kamar renewable energy. Green Party ta duniya kuma tana maganan kamar abubuwa kamar non-violence, wato a rage abin nan kashe-kashe da tashin tashin hankali da a rage kuma rashin abin yi, a nema ma matasa da mata abin yi da sauransu. So abin da yake bani sha'awa kenan dangane da Green Party of Nigeria, don ta kasance ita ce kaɗai party a Nigeria da take da tushe daga cikin wasu fatuttuka, wato wasu jam'iyyu da suka kafu a wasu ƙasashe. Green Party na wasu ƙasashen kamar Austria da wani zaka samu sun kafu tun wajen 1930 wani abu, wajen shekara 100 kenan. Saboda haka kaga tana da tushe wanda za a ce babu shakka za a ɗore, za a daɗe ana yi tare.
Amma kamar yadda za mu iya cewar zaɓin kanka ne tsayawa a Green Party, ko kuma su al'umma suka buƙaci cewar ga jam'iyyar da ya kamata ka tsaya?
Wato baya ga mun zanna mun shawarwari da jama'a, mun shawarwari da iyaye da sauransu, an zanna aka ɗauki jam'iyyu da yawa aka gwada su akan masaki hakan nan, a gwada aka yi scaling ɗinsu. Mun duba fatituka da yawa muka ga wanne ne za mu shiga ciki. To daga ƙarshe aka ce to an yi ittifaƙin cewa ya kamata a gwada shiga cikin Green Party. Saboda haka ba ni ba ne, ni bani da wannan manufa na cewa in tashi in ce jama'a ku tashi mu je wuri kaza. Amma ni mutum ne wanda nake ganin duk wani decision da zan ɗauka ya kamata mu zanna ne, a zanna kowa ya kawo nasa shawaran.
Kamar bayanin da kai na cewar ita wannan jam'iyya ta Green Party tana da wasu aƙidu wadda kai misali da sauran ƙasashe, manya-manyan ƙasashe a duniya. Kana ganin kamar abu ne mai sauƙi su al'umma jihar Bauchi su iya gane waɗannan aƙidu ɗin har kuma su goyi bayan ita wannan jam'iyya?
Aƙidun masu sauƙi ne. Alal misali, a jihar Bauchi na fuskantar kwazazzaban, wato ƙasa, abin da ke kira zaizayen ƙasa. Akwai desertification, wato hawan hamada. Wannan abubuwa ne wanda kowane mutum mai hankali ya kamata ya la'akari da su, kuma abubuwa ne masu sauƙi inda za a lura da su. A yi shuka, a kasance kowa ya san muhimmancin cewa mun gaji wannan ƙasa ne, mun gaji abun nan ne, kuma ya kamata mu ma in za mu tafi mu bar wani abu ma na baya. Ba wai ya kasance daidai da inda za su yi shuka nan da shekara 40 ko 100 in an shuka abun saboda an cinye da abin. So kuma maganan cewa ya kamata a nema ma matasa da mata abin yi, wannan kowa Kai tsaye in ka masa, duk wani mutum mai hankali abu ne wanda zai runguma ya mun. Saboda haka ni ba ni fargaban cewa ita Green Party za ta samu karbuwa a wurin jama'an. Kuma abinda watakila wasu ba su la'akari da shi shine cewa a lokaci, zamani canzawa yake. Da kafin labari ya tashi daga cikin garin Bauchi, alal misali, ya isa cikin garuruwanmu a nan jihar Bauchi, kamar gari kamar Udubo ko Wanka, sai ka ga sai ya yi kwanaki 10 ko kwanaki 7. Yanzu a sakan ɗaya, yau ɗin nan inda zan ce na shiga Green Party, a sakan ɗaya mutumin da ke Wanka ko Udubo ya samu labari. A cikin garin wani yaro yana iya ɗauka handset ɗinsa ya duba ma, ya duba Google a handset ɗinsa, ya duba ya ce, a menene ma Green Party nan, ya kuma ilmantar da wasu. Saboda haka abubuwa suna caccanzawa ne fiye da yadda kake tsammani a ɗan kuma ƙaramin lokaci. Saboda haka duk abin da aka sani da, mai yiwuwa yanzu za a samu wasu sauye-sauye a ciki wanda aka sani da. Sai a ce za a je a yi launching ɗin party, za a je a ɗebi mutane, a ɗebi motoci, za a ɗebi yara, a je a yi ta wani rashin hankali a hanya, a wuni ana tafiya. Wannan ba dole ba ne a yi shi yanzu. Ina iya zama a cikin ɗakin nan in ce na buɗe ofishi na a Wanka, ka zo ka samun kamara ka haska ni in yi hira da mutanen Wankan. Ko ba za ku iya ba, ku 'yan jarida? Eh, to so akwai canji a cikin al'amarin ita siyasa, akwai canji a cikin har abincin da muke ci, kowane yanayi cikin asibiti, komai an canza su. Ita ma siyasa dole ta canza.
Akwai batu da kai na cewar yanayin da mutane suke ciki wani lokaci kan sa su buƙaci sauyi, musamman aka yi la'akari da watakila waɗanda suke riƙe da mukamai, ta iya yiwuwa wadda ake mulka ba sa jin daɗin mulki. Kafin mu zo ga wannan batu, kai kanka yanzu wani albishir za a iya cewar kana da shi, ko kuma wani ɓangarori ne kake ganin za ka iya mai da hankali wajen bunƙasa ita jihar Bauchi da al'ummar da suke jihar ta, musamman in aka ce an samu nasara?
To, akwai wanda suka zo suka same ni, manya-manyan 'yan siyasa ne, suka kawo min ziyara, suka ce to su bayan mun gama gaggaisa da su, sai shugaban tawagar tasu ya ce, to yanzu kai muna sha'awan tafiya tare da kai, ko za ka ba mu kundin, wato manifesto na takaranka? Na ce ba ni da shi, ba ni da manifesto. Na ce saboda yanzu na shiga cikin wannan hidima, yanzu nake bin mutane, nake jin abin da ke damunsu, yanzu ne ya kamata in tattari abin. Na ce musu, kun ganin nan na yi dan nisa gwargwadon hali a cikin boko, inda za ka nemi in rubuta maka manifesto, mu zanna yanzu, ka ce ka bani awa 2, in na hau kan kwamfuta na sai in rubuta maka littafi feji 1000 na karya. Zan kai ruwa gari kaza, zan yi gada, zan yi muku gada mai hawa 10, zan yi muku hanyar jirgi ya bi ta ƙasa, a ta tafawa. Amma ni ba fahimta ta ba kenan yadda za a yi kawo ci gaba. Ina so in na fidda manifesto na, kuma muna aiki a kai ba dare ba rana. Shi yasa na ce maka muna ta contact, muna bibiyan mutane muna
Shi kan a iya cewa yanzu kamar wannan bibiyan mutane da kuke din ya shafi jin damuwoyi?
Babu shakka, babu shakka, abinda muka sa a gaba kenan. Ni ba mutumin da zan zo in ce muku zan muku filin jirgin sama ba ne a 20 local government, ko zan muku famfon fura alal misali, kuma a tafi a ce to wannan mutum ya zo ya ce zai kaza. Ni ba irin tunani na ba kenan. Ina so in ji daga bakin ku, in ji daga bakin al'umma menene ke damun su, in ji shawarwari daga bakin manya, daga bakin yara, daga bakin masu ilimi. Wannan ne za mu tattara, shine za mu yi manifesto ɗin. Amma ga dukkan alamu ran da muka fidda manifesto ba zai wuce abubuwa kamar guda uku ne manya wanda za mu sa gaba ba. Na farko shine bukatun da ke akwai na ganin cewa an canja akalan ita gwamnati, ya kasance it is more of a facilitator, wato ya kasance tana ƙoƙari ne na bunƙasa tattalin arzikin jihar Bauchi. Yana da muhimmanci sosai. Bauchi State bamu da middle class, wato bamu da 'yan kasuwan da suke da ƙarfin da za su riƙe al'umma. Kowace ƙasa da ta ci gaba dole akwai kasuwanci da aka sa a gaba, ba wai boko ne zunzurutu shine arzikin ƙasa ba. To wannan yana da muhimmanci. Za mu yi focusing yadda gwamnati za ta kasance ta zama ainihin matakin da ya kamata wurin ƙoƙarin bunƙasa arzikin ƙasa. Na ɗaya kenan. Na biyu shine dangane da ilimi. Ilimi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, amma jihar Bauchi gaskiya an yi watsi da hidiman ilimi.
Ƙwarai da gaske, daga kan matakin firamare har zuwa university. Yara suna karatu, suna zuwa makarantu, amma ba su koyan komi da zai amfane su. Kuma ilimin na ya kamata a ce ya zama functional ne, wato mai amfani, ba wai takarda ne zunzurutunsu ba. Takarda shi takarda bai da amfani in ilimin bai da zurfin da zai amfani al'umma. To wannan ina ganin in muka gama shawarorinmu zai zama shine kamar na biyu a cikin shawarar da za mu ɗauka. Na uku shine dangane da kiwon lafiya. Gaskiya dangane da kiwon lafiya akwai gibi babba a jihar Bauchi wanda ya kamata a gyara. Ya kasance cewa kowane talaka, ko a ina kake a cikin jihar Bauchi, kana samun minimum, wato ɗan ƙalilan ɗin nan dai wanda ba a rasa wanda dangane da mutuntawa in ka shiga cikin asibiti, ko mi ƙanƙantar asibitin, kana da confidence, wato kana tabbacin cewa in ka je ɗin za ka samu ma'aikata wanda za su saurara ko za ki saurara, za su saurara miki su baki abun nan. To na huɗu shine kuma muhimmin abu na dangane da employment, wato a sama ma matasa abin yi. To waɗannan huɗun ga dukkan alamu, tun da muna aikin ba dare ba rana, muna ta samun shawarwari, muna kuma tafiye-tafiye, muna tuntuɓar mutane a nan jihar Bauchi da Abuja da Kano da Abuja da Kaduna. Duk muna ta neman mutanen jihar Bauchi, muna tafiya ƙauyuka, garuruwa, muna ta shawarwari. To yanzu abin da muka ɗan fara gani shine waɗannan mai yiwuwa waɗannan huɗun su ne za su zama manya-manyan wato abubuwan da za mu fuskanta in Allah ya ba mu.
To kamar abin da ya shafi duk lokacin da aka ce Farfesa, su al'umma suna ganin kamar cewar mutum ne wanda ya ƙoshi da boko, kuma a tsoron shi ne dole za ka kasance kana da wasu aƙidu masu tsauri. Daga ɓangaren naka ya lamarin yake?
Eh, wanda suka san ni sun za su mun adalci, sukan ce ina da ɗan aƙida ɗaya ko biyu. Na farko shine ina da wasu gwanaye na kamar heroes ina a rayuwa wanda wasu da ba su san ni ba su san su ba. Kaga na farko ina da aƙida na ganin cewa kamar aƙida na Malam Aminu Kano na mazan jiya. Ni mutum ne wanda ke ganin kamar duk daman da ka samu ya kamata ka yi amfani da ita ne wurin kawo ci gaba ma al'umma, ka bautu ba a bauta maka ba da wannan. Wannan gaskiya abu ne wanda ke cikin raina, wanda ya sani ya san ina da ɗan abu. Na biyu shine ina da kuma aƙidan cewa ya kamata kowa gwargwadon hali ya yi iyakacin nasa ƙoƙarin. In kai ɗan jarida ne, ina expecting ɗinka na farko ya kasance cewa kana aikin jaridan naka tsakaninka da Allah ne. Alal misali, in muka yi da kai za mu zanna ƙarfe 8, ina nufin cewa ƙarfe 8 za mu zanna. In gama alkawari yanzu mun gama hirar nan ka ce mun gobe za ka nuna, to zan zanna in kafa idona akan talabijin ɗin nan cewa za ka nuna hirar mu gobe. In kai failing, in ban ga hirar nan ba, to shikenan, ni kuma mun ja layi ne da kai.
Samu matsala kenan.
To ni yanda na yi abun nan, saboda haka in muka alkawari da kai, ni mutum ne wanda nake tsammanin cewa dole za ka cika wannan alkawarin. In kuma baka cika ba, to mun ja layi. To in dai ina da wasu tsatsauran ra'ayi, wataƙila wanda suka sani ɗan complaint da suke kenan, cewa ina da very high expectation na mutane. Ina tsammanin mutane kowa zai zama mutum ne mai kiyaye wasu abubuwa. So kowa da irin halittar da Allah ya masa.
To ranka ya daɗe, idan muka duba ɓangaren abin da ya shafi matasa, duk da cewar ka yi magana akan matasa, wanda za mu duba mu ga ko kuma za mu fahimci cewar suna da rawar da suke takawa musamman lokacin da ake yaƙin neman zaɓe. Ban sani ba ta yaya ka yi tunanin cewar ya kamata a jawo matasa musamman wajen wannan tafiya naka, ganin cewar suna da irin rawar da za su iya takawa, saɓanin yadda wasu suke amfani da matasa yayin siyasa kamar su zama 'yan bangan siyasa ko kuma wani abu makamancin haka. Ya naka tsare-tsaren yake?
Eh, ina da tsari wanda ya sha bamban da tsarin da aka saba. A kwanakin bayan nan na hira da wasu 'yan jarida wanda suka mun tambaya mai kamancin haka. Kuma gaskiya halin matasa a cikin jihar Bauchi abun a tausaya musu ne. Saboda a gidan siyasa matasan jihar Bauchi suna da wakilai, amma wakilan lalatattun cikinsu ne. Su suke wakiltansu, Su ne shugabanninsu, su ne kuma ake ba su dama a cikin gidan siyasa. To wannan ba daidai ba ne. Kuma duk lokacin na samu dama nakan kira ga matasan, nakan kira su in nuna musu cewa wannan ba daidai ba ne ya kasance cewa kun janye, kun zuba ido ma wasu daga cikinku wanda ba su dace da shugabanci ba, su ne wakilanku a gidan siyasa kuma su ne suke ci da yawun bakinku. Alal misali, duk lokacin da aka kaɗa gangan siyasa sai ka ji an ce ai ga youth leader, shugaban matasa a gidan wane, ga youth leader, shugaban matasa a party wane. In ka dubi tarihin youth leader, kai kare ba zai ɗauka ba. Aka samu watakila wani tsohon mashayi ne, wani lalacecce ne, wani mara mutunci ne, shi ne yake wakiltar matasa. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata a ce shugaban matasa ya kasance mutum ne kamili, matashi mai zuciya, mai neman abin kansa, shi ya kamata a bashi wannan. Da yake na biyu, matasan nan, don akwai lecture da na yi da suke tambaya na cewa ai su ba a ba su dama su shiga siyasa. Na ce ƙarya kuke, ku ne ko kuke siyasa. Su waye suke zuwa suna zuwa 'yan jagaliya, su waye 'yan sara suka, su waye 'yan kalare, su waye 'yan ba matasa ba ne? Ku ne ake amfani da ku. Ku kuke zuwa ma lokacin zaɓe, ku kuke zuwa ku ƙwace akwatin zaɓen ku ruga a guje, ku kuke zuwa ku je ku kori mata da iyayenmu in suna layi ranar zaɓe. Duk barnan da ake nan, saboda haka ba za ku ce ba ku da abin nan ba, sai dai ku ce ba ku yin abin da ya dace. Kuma ya kamata a ce matasa su dinga abin da ya dace. Ko a cikin shirye-shiryen siyasan da za a shiga na 2019, ai alama ya fara nuna cewa akwai gyaran da ya kamata a yi, muhimmin gyara. Alal misali, kun shigo cikin garin nan, kun yawo a cikin garin Bauchi. Na ƙi marena a ce in fidda hoto na in sa a kan titi, billboard. Saboda a cikin garin Bauchi, ban san a cikin wani garin ba, duk billboard ɗin da ka gani an sa a bakin titi, akwai yaron da aka sa shi sana'ansa kenan ya ringa gadin hoton. Wannan abu yana mun ciwo. Yaran nan ƙannena ne, wasunsu 'ya'ya ne. Ba a koya musu sana'a ba, ba a ba su wani ɗan abin da za su riƙe kansu ba. An ba su hoto su kwana su tashi suna gadin hoto, wai sana'ansu kenan. Kuma in ka zo za ka taɓa, ko kuma wani abokinsu, wani yaron ya zo ya taɓa, sai su hau faɗa har su soki junansu da wuƙa. Na ƙi ma kaina, ni ba zan yi wannan abu ba. Na ce a'a, wannan ba daidai ba ne. Ɗan cikina ni ba zan so a ce yana gadin hoto ba, ya kwana ya tashi yana gadin hoton wani ɗan siyasa. Wannan ba daidai ba ne. Alal misali kenan. Na biyu, akwai matasa mu a garinmu nan Bauchi waɗanda ake biyan su su je gidan rediyo su ringa rantse-rantse akan ƙarya, su rantse akan ƙarya, rantsuwa na kafara akan abin da suka san cewa ba a yi ba, don su suna neman wani abu, suna kwaɗayin wani abu na wurin wani ɗan siyasa. Wannan ba daidai ba ne. Duk wani ɗa da ke ya san mutuncin kansa, ya san mutuncin iyayensa, ba zai je gidan rediyo ya ringa wannan ba, a ce aikinsa kenan kullum, ko ya je gidan rediyo ya zagi wani, ko ya je da ya zambo, ko kuma ya je ya ɓata wani, ko kuma ya je yana zuga wani akan ƙarya don kawai yana neman taro da sisi. To wannan matasa ne suke, kashi 90 na cikin 100 matasa ne suke wannan abu. Kuma matasan nan inda a ce za su yi faɗa ma kansu, ba abin da ba za su iya yi ba. Cikin matasanmu da suke irin wannan halaye, da masu gadin hoton, da masu zuwa siyasa suna maula da sauransu, da wanda ke shiga cikin gidan rediyo suna cin mutuncin mutane, inda sun san potential da suke da shi, da ba za su yi ba. Wasunsu za su iya takarar shugaban ƙasar Najeriya, wasunsu za su iya zama ministan finance, wani zai iya zama gwamnan Central Bank, wani zai iya tada jirgin sama ya zama pilot. Amma sun ƙi ko kuma sun kasa fahimtar cewa suna da wannan dama a rayuwar. Wannan babban ƙalubale ce a jihar Bauchi musamman, wanda ya kamata a fuskance ta.
To tun daga shiga yi maganar matasa, muka duba za mu ga kamar yadda wasu suke maka kirari cewar kai kanka matashi ne ka shigo cikin wannan siyasa, duk da dai shekarun sun dan jaran ka daɗe.
Ɗana matashi ne.
Na, to amma wasu suna ga kamar cewar matashi bai kai ya riƙe mulki musamman na gwamnan jiha ba. Wannan bai zai zama maka ƙalubale ba?
A yanzu akwai gwamnan da shekarunsa 40 ne. Mai a wani fannin za a ce matashi ne, saboda United Nations sun ce matashi wanda yake ƙasa da shekara 40 ko 45 ne aka ce, na manta.
Definition ɗin gwamna kan inda za a yi jadawalin duk wanda suka riƙe mukamin gwamna a Najeriya daga 1960 zuwa yau, aka samu kusan kashi 70 wanda suka riƙe mukamin gwamna a Najeriya ba su kai shekara 40 ba. Lokacin da Buhari ya yi gwamnan North East, lokacin da aka haɗa masa kenan state shida, lokacin da ya gwamna a 1975 shekaran 34 ne. Lokacin da Murtala ya shugaban ƙasar Najeriya shekaran 38 har aka kashe shi. Lokacin da Gowon ya shugaban ƙasar Najeriya shekaran 29. Allah ji ƙarai ɗan masanin Kano shekaransa 26 da shi da Shagari suka yi minista. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Ya kamata matasa su sani wa akan ce wai youths are the leaders of tomorrow. Tomorrow yau ne, ba sai sun jira gobe ba. Lokaci ne da ya kamata. Kuma alhamdulillah yanzu a cikin tsare-tsare da ita National Assembly take yi, za a faɗaɗa saboda a daɗa ƙara buɗe musu ƙofofin da za su shiga cikin hidiman siyasa.
To yallaɓai, daga ƙarshe wani kira za ka yi wa su kansu matasa, tunda abu ne wanda za mu iya cewar ya shafi kowa, da matasa da mata da kuma sauran al'umma, wajen cewar su tabbatar sun mallaki katin zaɓe wanda shine zai ba su daman zaɓen duk wanda suke ganin cewar ya kamata ya jagorance su? Akwai kira da za ka yi musu?
Eh, babu shakka. Babban kiran da zan musu shine ba a zuwa yaƙi sai da kayan yaƙi. Duk wanda kuma na tabbatar musamman a jihar Bauchi, duk wani mutum mai hankali ya san cewa mutumin jihar Bauchi yanzu yana neman canji ne, canji kuma na asali na mai amfani, ba wai canjin da aka yi a baya ba. Saboda haka yaƙi ne za a shiga, kuma yaƙin da za a shigan nan sai da makamin, kuma makamin wannan yaƙi shine katin nan na zaɓe. Saboda haka akwai waɗanda a 2015 ba su kai shekaran zaɓe ba. Shekaran zaɓe a Najeriya 18 ne. Ina kira ga iyayensu da su kansu cewa ya kamata a ƙarfafa musu su je su yi rajista su mallaki wannan kati. Akwai wanda a dalilin tafiya, a dalilin gobara, a dalilin watakila mantuwa ko faɗuwa, shi ko ita ba ta da wannan kati. Su ma ina kira a gare su ya kamata su mallake shi, saboda ranar da za a kaɗa ƙuri'a, wanda baya da katin zaɓe ba ma za a saurara masa ba. Kamar wanda zai shi sallah ne, in bai alwala ba kaga babu ma sallah, babu ba maganan sallah. Saboda haka yana da muhimmanci ƙwarai da gaske kowa ya kasance yana da katin zaɓe. Wato katin zaɓen nan shine mabuɗin gyare-gyaren da muke kyautata zaton cewa nan gaba za a yi a ƙasar nan. Saboda insha Allahu nan gaba za mu cimma matsayin da duk wanda ya yi zaɓe ya jefa ƙuri'a zai iya zuwa ya tunkare ka, kai kana matsayin shugaban ƙasar Najeriya, ya tsare ka ya ce wane na jefa ma ƙuri'a nawa guda ɗaya tallin tal, kuma ina da iko in tuhume ka me yasa baka mun ka ba. Wato ina maka misali, ko da shugaban ƙasa ne, ci gaban da za a samu insha Allah nan gaba, za ka iya zuwa ka tunkare shi ka ce na jefa ma ƙuri'a, saboda haka ina bin ka bashi, me yasa baka mun abu kaza ba? To wannan ci gaba shine muke fatan za mu samu a ƙasar mu.
Allah tabbatar da wannan ci gaba. Profesa, mun gode da dama da ka ba mu muka tattauna da kai a cikin wannan shiri. Masu sauraro, masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri kamar yadda kuka ji daga bakin shi Professor Sani Malami, ɗan takarar kujerar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar GPN. Mun yi dogon tattaunawa da shi kuma mun yi masa godiya dangane da lokaci da ya ba mu. Sunana Awal Hassan da na gabatar da wannan shiri nake cewar mu ci gaba da kasancewa.